To jama'a, a yau aka sake jadawalin gasar zakaru nahiyar Turai, wato Champions League. Kan in fara magantuwa, kafin in zuba hasashe na, na farko ina da wani tambaya gare ku. Ba na so mutum ya zo comment section nawa yana zagi na, ko kuma ya ce min ni dan son zuciya ne, ko kuma ka ce bai san ƙwallo. Ba na so wannan daga gare ku. Wannan ra'ayina zan faɗa, kuma za ku iya faɗan ra'ayinku a comment section. Yawwa, sanarwa ne, wanda ya ji ya ji kenan. A kullum ba sai na gaya muku ni dan wata ƙungiya ba ne, daga ƙwallo na ka san ni jinin Madridista ne. Wannan shine magana ta gaskiya jama'a. Iya hasashen ƙungiyar ƙwallon, jadawalin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid zamu yi, sannan kuma za mu yi hasashe akan manya-manyan wasannin da za a buga a gasar Champions League. Na farko, wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na farko za ta fafata ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan a filin wasanta, wato Santiago Bernabeu. Idan muka yi duba na tsanaki, zan ba mu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kaso 70 na yin winning wasan nan, sannan ina ba mu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan kaso 30 na yin winning wasan nan. Ina faɗa wannan hasashe ne, kai ma za ka iya naka a comment section. Idan muka zo na wasa na biyu kuma, wanda za mu fafata tsakaninmu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a filin wasa na Emirates, wato home na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, za a fata wato wasa. Idan muka duba 'yan wasan baya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fi mu. 'Yan wasannin tsakiya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta fi mu. 'Yan wasannin gaba kuma mun fi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Goalkeeper kuma mun fi ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal goalkeeper. Saboda haka ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal kaso 50 na yin winning wasan nan, sannan ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ita ma kaso 50 na yin winning wasan nan, bisa a tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba ta taɓa doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ba a tarihin gasar Champions League. Sannan idan muka dawo wasa na biyu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV, hasali ma zan iya cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta fafata wasa a Santiago Bernabeu. Yayin da idan muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na uku, wanda za ta fafata tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV a filin wasanta na Santiago Bernabeu, ina ba mu ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kaso 85 na yin winning wasan nan, sannan ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSV kaso 15 na yin winning wasan nan. Idan muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na huɗu a gasar zakarun nahiyar Turai, wato Champions League, inda za ta fafata wasan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma, wato tsohon team na ƙungiyar na kocin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid Jose Mourinho. Za a fafata wasan ne a filin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma. Ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Roma kaso 30 na yin winning wasan nan, sannan ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kaso 70 na yin winning wasan nan. Idan muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid na biyar, wanda za ta fafata tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig, da wato former team na ɗan wasa Yan Diomande da kuma ɗan wasa Ibrahima Konate, za a fafata wasan ne a Santiago Bernabeu. Ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kaso 95 na yin winning wasan nan, sannan ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig kaso 5 na yin winning wasan nan. Wasanni ukun da suka rage kuma ina ba ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid kaso 99 na yin winning wasan nan. Bisa ni ba zan ma ɓata lokaci na in yi hasashen wannan wasan nan ba. Wayannan ne manyan ƙungiyoyin da za mu iya haɗuwa da su a tarihin a gasar zakarun nahiyar Turai a matakin rukuni kenan, wato group stage. Idan muka dawo kan big matches, wato manya-manyan wasannin da za a buga a kofin zakarun nahiyar Turai, wato Champions League, wannan zan yi prediction ne nawa da nawa za tashi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal versus ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, ina kallo za a tashi a wasan nan ci 2-0. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid za ta yi nasara a wasan. Idan muka dawo kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barcelona da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ina kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona za ta sha ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ci 3-1 nake kallo za ta tashi wasan nan. Idan muka dawo kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ina kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG za ta sha ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ci 4-0. Idan muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, ina kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Inter Milan akan ci 1-0. Idan muka dawo kan ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta FC Barcelona, ina kallon ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG Za ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ci 3-1. Nake kallo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG za ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Idan muka dawo kan wasan Bayern Munich da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ina kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich da ci 2-1. Idan muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich, ina kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich za ta yi nasara kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ci 4-2. Idan muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Dortmund da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, ina kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal za ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund da ci 5-1. Idan muka dawo kan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ina kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi nasara akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid da ci 4-0. Ina kallon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United za ta yi. Sannan ina faɗa, wannan hasashe na ne, babu son zuciya, babu son wai ƙungiya. Na cire son zuciya da son ra'ayina, na faɗa gaskiya. Idan baka yi ba, kai ma za ka iya naka a comment section. Tambaya da mutane na 'yan comment section, bari in bar ku ku ansa tambayan nan: a ganin ku, wa zai lashe gasar Champions League? Ku rubuta mana a comment section. Allah ya samu dace.